Muna cikin hatsari. Hatsarin kuma babu wanda zai gyara mana sai mu. An ba gwamnoni kuɗi ninkin ba ninkin. Ana ta sayan motoci, ana bushasha, ana rawa, ana ta omologo. Abin da nake gaya ma jama'a, wallahi tallahi, Arewa mu tashi tsaye. Wannan yunwa a hankali a hankali a hankali take zo mana, kafin mu ankara duk gata nan. A ce wai a Katsina cikin wata 6 yara 652 sun rasa rayukansu don yunwa. Wato duk wata 100 kenan. Wayanda ma aka sani kenan. Wayanda ma aka sani kenan. Ni na tabbata yayi ninkin ba ninkin wannan da muke gani. Ka zo ka ga mace tana da ciki a kanjame da yunwa. Nono bai fitowa don yunwa. Abin da ya haddasa wannan abun shine abubuwan da President Bola Ahmed Tinubu ya kawo, cire tallafin mai. Cire tallafin mai ya kawo tsadar rayuwa, wanda komi yana da tsada. Ka je kasuwa, ba wai babu abinci ba ne, akwai abinci a cikin kasuwar, amma jama'a ba su iya biya. Matasa sun fito za su yi zanga-zanga don akwai yunwa a ƙasa shekarar da ta gabata. An fito an kashe na kashewa, an ɗebo wanda za a ɗebo, an kawo su Abuja. Malamai sun ce wai kar a fito a yi zanga-zanga, addinin Musulunci ya hana zanga-zanga. To addinin Musulunci ya hana zanga-zanga, me kuka yi musu tun lokacin? Ina kira ga manya-manyanmu na Arewa, wallahi gobe kiyama Allah zai tambaye mu dukanmu, daga sarakunanmu har malamanmu, har masu kuɗinmu, har 'yan bokonmu, har waɗanda za su iya magana su yi magana, a tashi tsaye cewa ana cikin wata babbar jaraba ukuba da wannan gwamnatin ta kawo mana yunwa. Kuma waɗanda ke wahala yanzu shine yaranmu, yara na mutuwa a cikin lungunanmu, a cikin ƙauyukanmu, da matanmu suna mutuwa, mata masu ciki. Kuma matasan Arewa, abin da nake son faɗakar da ku cewa wallahi ku dawo da hankalinku hanyar gaskiya. Maimakon wannan shashanci da ake ta yi a TikTok, ana ta waƙoƙi, ana wani omologo omologo. Kuma mu ɗin matasa, matasa kuna ina?